Akwai masoya al'umma da yawa na ƙaramar hukumar Tofa, amma Alhaji Honorable Suleiman Abubakar Mai Rogo zakara ne da ya fita daga cikin zakaru, domin shi tun kafin ya samu dama a cikin gwamnati yake ɗawainiya da al'umma, ba ma iya 'yan jam'iyya. In kai magana 'yan jam'iyya, yau yanzu a ƙaramar hukumar Tofa ya haɗe kan Kwankwasiya karab, ya haɗe su guri guda, zaman lafiya ake, uwa ɗaya uba ɗaya, babu ma wani abokin hamayya da yake yunƙurin cewa bai yadda ba. Domin ni daga mazaɓata ta Lambu muna da akwatuna 17, mun yi zagayen kuturin Kano gaba ɗaya, al'ummar da suke waɗannan akwatuna 17 sun amince, sun yadda, sun amince da jagorancinsa na ya fito ya zo ya ci gaba da ɗabbaka wannan ayyuka na alkhairi da yake yi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafi da ni saƙo ne na al'ummar ƙaramar hukumar Tofa da suke kiraye-kiraye da mai girma kantoma na ƙaramar hukumar Tofa, Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo, ya zarce ya fito ya takarar ciyaman na gaske, ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Tofa. To alhamdulillahi, a Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo ya amsa wannan kira nasu, ya fito ba don komai ba saboda ya ci gaba da ɗabbaka ayyukan alkhairi da yake musu tun kafin ya samu mukami na gwamnati, domin mutum ne jajirtacce da yake hidima wa al'umma na ƙasa da na sama, lungu da saƙo. Mutum ne da yake zirga-zirga gidajen ta'aziyya, gidajen biki, suna da sauran irin waɗannan al'amura na alkhairi.
Na'am. Me ayyukan da ya yi wa su al'ummar wannan yanki har kake ganin cewa sun yi kira gare shi da ya zo ya tsaya musu a matsayin ciyama?
A to alhamdulillahi, yanzu a halin da ake ciki akwai titi da ya tashi daga nan bakin Janguza ya fita ta Langen, ya haɗe da titin da ya tashi daga 'Yan Rake zuwa Lambu bakin titi. Wannan titi masu manyan motoci da suke shiga sun masa raga-raga. To a wannan ɗan ƙanƙanin lokacin da Allah ya ba shi aron dama na riƙe kantomancin ƙaramar hukumar Tofa, an zo ana ta aikin wannan titi, yanzu yana nan in ka taka totur ɗin motarka to ina jin za ka iya fita ba tare da ka samu gargada ko ta musƙala zaratin ba. Ba'a da bayan haka akwai unguwannin da suke matsalar ruwan sha, an haƙa musu tuƙa-tuƙa da daɗewa, duka sun daina aiki. Tuƙa-tuƙa sama da guda 150 ya ba da gyaran su, guda 100 yanzu sun dawo suna aiki, ana aikin guda 50. A bayan da nan kuma akwai masallatai na Juma'a da kamsu salawatu da suka kai guda 48. An ba da gyaran wasu saboda yanayi na damuna da muke ciki suna zuba, wasu rufin su ya yaye sakamakon ambaliyar ruwa da ake, wasu sun ɗan rurrushe. Yanzu a halin da ake ciki an gina wasu, an gyara wasu, an rufa, kuma ga sababbi ana yi. Akwai masallaci ma da ake a Laraba ta mazaɓar Jobe, yana nan yanzu a halin da ake ciki sabon masallaci ne da ake ɗabbaƙa shi, an yi masa rafta an rufa shi.
Duk da wayannan ayyukan da ka lissafo, baka ganin cewa a cikin ita wannan ƙaramar hukuma akwai waɗanda suka fi shi cancanta da za su zo su taimaka wa al'umma su hidimta musu?
Akwai masoya al'umma da yawa na ƙaramar hukumar Tofa, amma Alhaji Honorable Suleiman Abubakar Mai Rogo zakara ne da ya fita daga cikin zakaru, domin shi tun kafin ya samu dama a cikin gwamnati yake ɗawainiya da al'umma, ba ma iya 'yan jam'iyya. In kai magana 'yan jam'iyya, yau yanzu a ƙaramar hukumar Tofa ya haɗe kan Kwankwasiya karab, ya haɗe su guri guda, zaman lafiya ake, uwa ɗaya uba ɗaya, babu ma wani abokin hamayya da yake yunƙurin cewa bai yadda ba. Domin ni daga mazaɓata ta Lambu muna da akwatuna 17, mun yi zagayen kuturin Kano gaba ɗaya, al'ummar da suke waɗannan akwatuna 17 sun amince, sun yadda, sun amince da jagorancinsa na ya fito ya zo ya ci gaba da ɗabbaka wannan ayyuka na alkhairi da yake yi.
Ka yi batun titi da ya tashi daga Janguza har zuwa cikin garinku. Ba ka ganin cewa wannan titin tun a tsohuwar gwamnati aka kammala shi, aka gyara shi, hanya ta zama ɗoɗar za a bi ta?
Gaskiya ka ne ɗan jarida, titi an yi shi a tsohuwar gwamnati da daɗewa, aƙalla titin na ya kai shekara 10. A halin da ake ciki manyan motoci ne suke ratsa, tifofi masu ɗaukar kaya suka yi masa raga-raga. Wannan ko da a ƙasa kake tafiya to sai ya yi kamar daga ramin ƙasa aka tono ka. A halin da ake ciki ko yanzu wannan titi gaya ma nake Inda ka san zaka shiga fadar gwamnatin jihar Kano, an gyara shi ya dawo kiliya, ba shi da matsalar komai. Yanda aka yi gyaran wannan titi da ya tashi daga Janguza zuwa Langen, haka muke addu'a, muke fatan ya ɗore. Idan ya ɗore, mu ma muna kyautata zaton titinmu da ya taso daga bakin titi ya shiga Rimawa, muna kyautata zaton za a yi wannan titi, domin shi ma wannan titi titi ne da yake joyin da hanyoyi daban-daban, mazaɓu da suka ya tsallaka har cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ya fita ta mazaɓar Ɗan Guguwa ya haɗe da Dawanau. Akwai titi ma da ya linkin, shi ma an fara aikinsa, da ya tashi daga kasuwar Lambu ya huce Dawakin Tofa, shine ta ja taka santar Ɗan Kaka ta Yalwa Ƙarama ya shiga cikin garin Dawakin Tofa. Muna fatan idan Allah ya sa wannan tsari ya tabbata, Honorable Abubakar Suleiman Mai Rogo ya huce, mun tabbatar da katafila ne shi sarkin aiki, zai mana wannan ayyuka insha Allah.
Akwai batu da ake yi na cewa a yanzu a ƙananan hukumomin jihar Kano gaba ɗaya kantomomin da suke kai ana ganin kamar naku yana ɗaya daga cikin koma baya wanda baya aikace-aikace, kuma gashi kai kana zayyano wannan aikace-aikacen. Me gaskiyar maganar da zaka?
A'a ɗan jarida, da alamu kunnenka bai ji abin da ake cewa daidai ba, domin ku a halin yanzu kantoma na a cikin mutanen da Allah ya azurta da samun kantomanci a ƙananan hukumominmu 44, a halin da ake ciki ya fita zakka, shi kaɗai ne kantoman da aka ayyana shi a cikin waɗanda za su azurta da samun kyauta ta award a birnin tarayya Abuja. Kaga kuwa kantoma na ba daban yake, ya fita zakara.
Ana cewa fa al'ummar garinku suna ta sha'awar kantomomin maƙotan kusa da ku. Me saƙonka na ƙarshe?
To a ƙarshe dai ina kira ga shi mai girma Honorable Muhammad Bello Butu-Butu da mutanen Lambu daga akwatuna 17 sun zaɓe shi ƙuri'a sama da 10,000. Ya zo da ƙafa da ƙafa sun zauna shi da su, ya yi musu alƙawari. Ya kamata lokaci ya yi ya zo ya dubi waɗannan al'umma, al'umma ne da suke a wannan yanki sama da 50,000 da 'yan dangwale, dattawa, yara da matasa. Wannan alƙawarurruka da yi musu, muna kira a gare shi, domin mutum ne shi mai jin shawara, mai jin koken al'umma. Ina kira a gare shi ya dubi Allah, ya dubi ma'aiki, ya zo ya cika wannan alƙawarurruka na mazaɓar Lambu.